Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku je hukumar DSS ta fara gabatar da shaida a shari'ar da ake zargin Malam Nasir El Rufa'i ya yi wa Nuhu Ribadu kutse a wayar salula. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Lauya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Deji Adeyanju ya ba da shaida a babban kotun tarayya da ke Abuja a shari'ar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i. Adeyanju ya shaidawa alkali cewa El Rufa'i ya furta a wata hira a talabijin cewa sun saurari tattaunawan wayan tarho mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Tashar Channel TV ta ce Adeyanju shine shaida na biyu na masu gabatar da kara a shari'ar da ake yi wa El Rufa'i kan zargin kutse wayan Nuhu Ribadu da kuma karyan tsaron ƙasa, yayin da lauyan masu gabatar da kara Oluwale Aladedoye ya yi masa tambayoyi. Adeyanju ya tabbatar da cewa ya san El Rufa'i a matsayin tsohon gwamnan jihar Kaduna. Masu gabatar da karan sun gabatar da takardar sammaci da aka yi amfani da ita wadda aka amince da ita a matsayin hujja. Bayan haka kotun tarayya ta kalli bidiyon hiran da El Rufa'i ya yi, inda Adeyanju ya tabbatar da sahihancinta da kuma kalaman da ake zargin tsohon gwamnan da yi. Adeyanju ya shaidawa kotu cewa daga baya DSS ta gayyace shi domin ya bayyana abin da ya faru a ɗakin hiran talabijin, kamar yadda Vanguard ta rawaito. A cewarsa, ya tabbatarwa jami'an DSS cewa yana wurin lokacin da El Rufa'i ya yi kalaman a kai tsaye. Ya kara da cewa lokacin da aka kara tambayan El Rufa'i a hira, ya bayyana cewa wani ne ya gudanar da aikin sauraron wayar, sannan ya mika bayanin gare shi. A ƙarƙashin tambayoyin da lauyan El Rufa'i Paul Irokoro ya yi masa, Adeyanju ya ce bai ji El Rufa'i yana cewa shine ya yi kusen a layukan wayar Nuhu Ribadu ba. Yayin zaman, masu gabatar da karan sun kuma gabatar da wata takardar jarida ba tare da wata adawa daga ɓangaren lauyoyin El Rufa'i ba. Kotun ta amince da ta takardan a matsayin hujja kafin daga bisani ta ɗage saurari karan zuwa ranar 23 ga watan Yunin 2026 domin ci gaba da shari'ar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.